Wannan shirin da kuke kalla yanzu, kamfanin IBM Communication Center su suka ɗauki nauyin kawo muku.
Suna na Faisal Ahmad Inkiya kuma Ola a duniya.
Sunana Sadiya Adam Aminu, jaruma a cikin shirin Izzar So.
Ina ma abota amfani da wayoyi, to ga dama ta samu. Da ku zo shagonmu mai suna IBM Communication Center.
IBM Communication Center.
Muna siyar da chargers original masu ƙarko.
Muna da screen guard, kama daga kan iPhone har zuwa Android.
Muna da power bank mai megabyte 60,000 da 30,000 da 10,000.
Sannan muna da ƙananun wayoyi masu ƙarko da quality.
Sannan muna da Bluetooth kala-kala wanda za ku daɗe kuna morarsu.
Ba daga nan muka tsaya ba.
Sannan muna siyar da computers. Muna da agogo wanda za ku ringa amfani da su wajen jin kiɗa ko kira ko duba lokaci. Muna da hard drives. Sannan muna siyar da solar da batiri original da panel-panel masu inganci. Za ku same mu a shagonmu da ke kan titin Zaria Road mai namba 15 a cikin unguwar Bawa, Lere Local Government da ke jihar Kaduna.
Za ku iya samun mu akan lambobinmu kamar haka, ko kuma akan shafinmu na Gmail kamar haka.
IBM Communication Center sun ƙware wajen kawo muku kayan electronic original masu inganci.
Daga TikTok ne, daga TikTok ne. Daga TikTok ne.
To ya mai da mu ni bai nuna ma magana ko wato marki maganar gidan me gidan hayan nan.
Gidan nan ba? Ka kusan zuwa. Kashi azababe. Ai!
Amma ba kome. Ban jin gida wa Allah, Allah zai yi wuri. Allah ya bashi.
Allah ya warware.
Ba mu. Ko ba ki yawwa. Yawwa.
Allah ya kaɗa.
Ina mi da mu. Na san da mu wannan auren Fatima. Ko ba ni da rai ko na tafi lahira, in kika canja auren nan ya sai na tsiye miki lahira. Allah.
Ka faɗa.
Sai.
Ka dakata.
To.
Talaucin da ake ciki ba ya ishi komai. Talaucin da ake ciki babu abin da ba zai janyo ba. Ka dai yi addu'a. Gidan alkhairi ne.
In kuma mijinta ne, Allah ka tabbatar. In kuma babu alkhairi, Allah ya kawo mata wanda za mu wadata.
Shi Allah muka ci ya warware.
Yawwa.
Amma in Allah ya yarda mu zai shi ne bida.
A'a, kar ka faɗa haka mana. Ai yanzu kaga muna fama da gidan da za mu zauna babu. Gidan da za ka yi wa yarinyar nan babu. Ana cikin talauci ba mai tsananin tsanani. Haba malam.
Ba Allah ne yake ba ne?
Allah ne yake, to shi ma auren ka jingina shi ga Allah.
Shi ne na ce.
Eh, malam, talauci fa. Talauci fa mugun abu ne. Wallahi talauci ba shi da daɗi. Yanzu kana cewa kai lalle in ba gaba ko ka mutu to kai Allah ya isa ka yafi ba. Ya za mu da ranmu? Gidan da za mu zauna ba mu da shi saboda talauci, ba mu da kuɗin da za mu siya. Gidan da za a ce mata suna ba da gado ne kyauta? Ka gaya mu. Suna ba da gado? Ba sa ba da gado kyauta. Yanzu kuma yan uwa aka riga mutu, gwara ma Allah ya ja ranka. Ka ga auren nata. Yau dan ba ka ban yan uwa ne suka tace in ba naira 100 100 za su kawo musu ce ga ci gudunmawa. Me zan kai wa mijin? Kuma kana ko ka mutu a haka yake, haba malam. Mu yi haƙuri da tun da Allah ya ɗoro wannan abu, Allah mu ta addu'a, Allah ka yaye mana, talauci mugun abu ne. Allah ka yi mana nesa.
Daga TikTok ne.
Ni wallahi tallahi zargi ma nake akan me? To Allah sa yau ma baƙon bai shigo ba. Yo Allah, ba wallahi ba leƙe ne ba.
To ba leƙe na kake ba, uban me kake mun a cikin ɗaki?
To ai gani ne gaskiya Umma, abin da kike fa ba kya kyautawa. Abubuwan da kike yi yayi yawa. So kike kina fita ana tunan ki, wani ɗan ƙaramin yaro ya dinga zuwa kina turke shi a cikin ɗakin, an magana ki ce wai yaron ki ne a kasuwa.
Na kawo. Na ce na kawo, ka tsine mun in bi duniya. Tunda kai ka haife ni ba ni na haife ka ba. A'a, ina ruwanka da shi? Ubanka fa da ya zo garin nan a makota nan yake gadi, na taimaka na aure shi. Zargi na kake?
A'a.
Zargi na kake?
Yaya, me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne?
Ba ki ga abin da Umma take yi ba saboda Allah, saboda ma'aiki?
Ba zan mare shi ba? Zargi na yake yi fa wannan ajiye yaro a cikin ɗaki.
Gaskiya Umma, ke ma abin da kike baya dace. Ya za a ki kawo min ɗan yaro ƙarami?
Ke cin na rufe mun baki. Har da ke? To na shiga da shi cikin ɗakin. Ku tsine mun in bi duniya. Tunda ku kuka haife ni ba ni na haife ku ba. Wallahi, wallahi in kuka ɗaga mun hankali, idan ban ɗaga muku nono ba Allah ya tsine mun albarka.
Ah, to wallahi Umma sai dai ayi biyu. Duk da yaron ne ya ƙara zuwa wallahi sai na kashe shi.
Ka kashe shi don ubanka. Ka kashe shi.
Wallahi taɓarya na ɗauko wallahi in buga masa.
Ya za a ki dinga kawo yaro ƙato da shi Ɗaki kuna rikewa.
To ku tsaya, ku tsaya. Ku tsaya.
Sanyi ne Umma, in abin ya motsa haka ne. Sanyi ne ruwa na.
Yan iskan yara? Yaron ya isa ubanka? To bari ka ji, wallahi aurensa ma zan yi. Dan iskanci? Na roƙa kawai Allah ya bani ku sai ya bani masifa? A'a, kai da ɗanka? Mu ɗanka ya zama maƙiyinka? Za ku ci kundin ubanku. Ke kuma za ki same ni, ba kin rufe ƙofa ba. Za ki same ni, ai ko dan yunwa cikin ki kyau. Kuma gida yanzu ya fara shiga. Saboda gidan ba gidan ubanka ba ne. Ai gidana ne, ubanka ba shi da ko takun takalmi.
Daga TikTok ne. Daga TikTok ne. Zagin
Yawwa, yawwa, an zo gida, an zo gida da yanar. Masha Allah, masha Allah. To. Kana zaune a cikin adaidaita sahu saboda ga ubana, ba za ka fito in maka bayani ba sai ka fito da Allah. Sha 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 kawai. Kullum kana girma ba ka da hankali. Kullum faɗa nake ma ina ma nasiha. Ka san darajar iyaye, ka san darajar mahaifa, amma ba ka sani. Kullum ka raina kana ganin kamar kan maka. Kana zaune a adaidaita sahu ne zan maka magana. Kana leƙo ni, ba za ka fito ka tsaya a gabana ina kallon ka maka bayani ba. Dan albarka. Data ɗina ya ƙare. Idan ka je titi ka sa mun ɗik.
Haba Umma, wai dan Allah da Annabi ke ba za ki girma da yin abin nan ba?
To.
Fi sabilillahi. Nan na ɗauki mata a cikin mashin ɗin nan na tafi, na ga suna kallon TikTok ɗin nan, na ga sun buɗe bidiyon ki. Wallahi zuciyata kamata fashe. Ni baƙin ciki nake yi, wannan zubar min da mutunci kike yi a gari.
Masha Allah, kace ka ɗau wasu mata bayan a daidaita sun ce ina burge suna hira ta. To ai abin da ake so kenan. Ai buƙatar majahadi sallah. Kuma riba ta cika. An samu da tunda har ana yabo na haka ake so daman a yabe ka a ce kana yi duniya da san kana yi in samu followers da likes.
Ai shi yabo an fi so a yabe ka akan abin arziki, amma me TikTok? Kin girma da yin TikTok, ni wallahi zuban min da mutunci kike yi. Yanzu da Allah na isa aure, na je neman aure, aka ce uwata tana yin TikTok, zan ji daɗi a raina?
Ah, to.
Ni gaskiya bana so.
Kaji.
Ki daina gaskiya.
Ka ji da. To dan zaka je neman aure ka rasa ni da kace ma ana hira ta a majalisa, ni yi min daidai haka nake so. Na tabbata na ɗaukaka, kuma kai ma ana ta ga babarka. Ka zama celebrity dan nan.
Da ana canza mahaifiya, wallahi ni da sai na canja ki in wuce takaicin da kike samu a gurin mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ana canja wa zaka canja ni? To bari ka ji in gaya ma magana ta hankali, ya zan yi uku ce a duniya. Ya zan yi uwata ce, ya zan yi ɗan uwana ne, ya zan yi ɗana ne. Sai dai ka ce abokina ne da, ƙawata ce da, matata ce da, amma ba za ka ce mahaifiyata ce da ko mahaifina ne da, sai dai ka ce ya zan yi mahaifina ne. Ƙaninka ne yake wasu, sai ka ce ya zan yi ƙanina ne. Ko ƙanwarka, ya zan yi ƙanwata ce, ko ɗanka sai ka ce ya zan yi ɗana ne. Ba a canza uwa, kuma ba a cewa da. Da haka in ma ka kauce ne ka dawo seti.
Amma shikenan, kullum sai ki ta ja min abun magana a cikin gari. Kin inda zaga sai a dinga cewa mahaifiyarka ƴar TikTok ce, ni abun bana jin daɗin sa wallahi.
Ɗaukakar kenan, ka ɗaukaka kenan, ka ɗauka. Kuma kaga daga yau idan ka sake yi min irin wannan maganar, zan tsine ma ka bi duniya. Zan yi Allah wade da kai. Idan baka yi ba abin da nake yi, ka ce yana da kyau, ka faranta min ba.
Ni dai in abun ya ɓata maki rai, dan Allah ki yi haƙuri. Ni ba na faɗa dan ki fasata ba, gaskiya na gaya.
To wannan gidan da na zo, gida ne na amarya, ƙawata, sabuwar aure, yarinya ce dudu duka da wasu shekara 18 ba. Shi ta zama ƙawata, aminiyata. Na zo gidan na zan sa wannan ringland sai in ga mai TikTok ɗin nan da ita. Ka fahimce ni? Shine shi yasa nake so ka sako min uku da wuri zan na yi.
Dan Allah ne dai ki daina habu. Ni dai shawara nake ba ki daina habun nan. Da mahaifina na nan da rai ba za ki wannan habu.
Ban ce ka daina min wannan maganar ba. Ban ce ka sake min wannan maganar ba. Ka zauna a ya zan yi ni mahaifiyar ka ce. Je ka famu albarit.
Baby, ni matsala na da kai, duk lokacin da aka ce na biyo ka ina kana muna hira da kai, baka da wani aikin da ya wuce latsa-latsan waya.
Magana fa nake yi, kai shiru baka ce komai ba. Kada ka manta cewa ina son ka ne fa, kuma har zuciyata nake son ka. Kuma ga babban abin da yake damuna, duk lokacin da ka kira ni kana neman kuɗi, idan na tura maka, baka kira na ka ce ka ga alert. Ban san me yasa ba. Idan kuma na kira ka a waya ma, shi ma still baka ɗauka.
Hajiya, ai duk lokacin kin san yanayin aikinmu na tela. Duk lokacin da kika tura min kuɗi ko kuma kika kira ni, wayata tana ajiye a wani wajen ban ma sani ba. Yasa ba ma na gani.
Amma baka ganin miss call ɗina?
Hajiya, ko da na gani, idan na gani manta nake, ba na kiran ki.
Saboda ina takura ma rayuwarka?
Wai dan Allah Hajiya, an tambaye ki. Mene dalilin da yasa auren ki ya mutu?
Aure na? Mutuwa mijina yayi.
To yanzu Hajiya, dan Allah, dan mijinki ya mutu, kaf garin nan ki rasa wanda zaki ce kina so sai ni yaro dan shawarwali da ni.
Ai soyayya ba ruwanta da tsufa, ba kuma ruwanta da yaro. Duk lokacin da ta ga abin da take so, tsaf za ta yi wuf da shi.
Haba Hajjaju, yanzu ki ganni ki ce ni kike so ki wuf da ni? A haba Hajiya, haba Hajjaju, sai dai ki je ki wuf da ni da wani, amma ba dai ni ba, haba dan Allah. Haba.
Ai ba laifi ba ne idan na ganka na ce ina son ka. Kuma hakan bai zama laifi ba.
Ke magana soyayyan nan, soyayyan nan, soyayyan nan. Yanzu Hajiya, cikin sai me nake so? Ina so ki ɗan tura min da kuɗi saboda ina so in ɗan siyi kaya saboda yanayin shiga cikin gari. Dole sai da ka mutum yana sayan kaya yana sakawa a jikin shi.
Wannan ba matsala ba ne. Ko me na baka ban yi hasara ba, in dai har ka karɓi soyayyata.
Kai, Hajiya, yanzu dai tura kuɗin nan, maganar soyayyan nan za ta zo daga baya.
Nawa kake da buƙata?
Kamar 200,000 ma yayi.
Na sai shiga?
Ya isa.
Ok ɗinka?
A wannan account ɗin nawa dai da kike da shi, a shi zaki tura.
Na sa maka 250. Kai ma ne da shi.
To ga sunan ya shigo. Na gani.
To yanzu ya kenan?
Kai Hajjaji, ni dai Hajjaji, duk inda yake zan zo in same ki, na gaya miki. In dai alƙawarin soyayya ne ai shikenan, ba matsala. Ba ga ni a tare da ke ba.
To shikenan, zan tafi.
Kin ganin Allah, tashi ki tafi. Duk lokacin da nake son ganin ki zan zo, duk inda kike zan same ki.
To shikenan, ka tashi lafiya.
Allah ya sa.
Eh, kai abin da yake ta faruwa da su ne yau ya hana ni yin bacci. Matan aure a TikTok, ka duba abin kai babatin sauƙi. Da budurwa yara.
Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya.
Kaban kiɗan sarkin sauti Alhussein zakaran shiƙa kilishi ne ke yin baitin aya aya kan wannan harka. Ni so nake ko da malam idan ya ji sai ya taka. Ya ce da ni ga mai nono aya aya. Mai san ta zo wannan casin akwai batun cire takalma, domin cikin wannan harkar ana biɗar mace mai himma. Ni na fi so na ga kyakkyawa ta girgiza ko da ta sama ta ce da ni ga rawar sautin aya aya.
Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya.
Kusan ruwa shi sarki ne da kansa zai nemo hanya. Ki dai kula, na lura akwai girin-girin wata yarinya. Mu murmusa ko almara da raƙumi ya taka kaya ga wacce ba ta yi.
Kai, bara in huce. Yanzu kai, tsabar rashin mutunci da shike ba ka da ta ido, ka cuce ni, ka ci amana ta dan nan. Shine ka makale a jikin bango kamar kadangare, kana ƙare min kallo ina rawa.
Haba baiwar Allah, ki ji tsoron Allah mana. Da shekaru irin naki, za ki zo kan layi, ki aje abu, ki kunna kiɗa kawai ki dinga rawarki. Da ganin shekarunki na tabbatar da cewar idan baki da ɗan da ya fi ni, kina da kamar ni, ba kya gudun ya gani?
Wannan fa nishaɗi ne na rayuwa, na faranta wa zuciya. Ko ce maka aka bana tsoron Allah? Gara ka banni na yi wannan abin da tiki rawata, duniya ta gani, ɗan uwana, yayyena, iyayena, sirkaina, ƴaƴana da sirkata mace ta gani, ya fi min in samu followers, in samu mutunci, in samu ƙauna idan duniya. Amma kai da ka zo ka rabe a bango kake kallo na, ka cuce ni, ka ci amana ta. Dan me yasa ka zo kare min kallo, kare min kallon sirri a matsayina na haife ka ina ɗaka man kai mara mutunci, mara tarbiyya, mara ɗa'a? In ban da rashin ɗa'a me na kallo na? Ka bani duniya ta kallon ma.
Yanzu saboda na faɗa miki gaskiya kike wannan abun, kuma har kike cewa kina da ɗa kamar ni? Shikenan, tunda ba za ki daina ba. Allah Ubangiji ya shirye ki kawai.
Rashin kunya za ka mun? To ka ƙyale ni duniya ta gaya min. Ita duniya ai makaranta ce. Idan ta ce ma bari bari baka daina ba, to za ta gaya ma lokacin da kuma ya ƙure babu amfani, kuma dole ka ɗauka.
Shikenan, Allah ya shirye ki.
A ƙyale ni mana. Over to you.
Kiɗa. Muke abin mu sannan a gidanmu domin sanya nishaɗi gurin masu biɗar mu. To Allah ya nufa a nan ɗin da rabon mu, me yasa kuke ta bibiya?
Daga TikTok ne.
Saboda haka abin da nake so da ku, dole ne tunda ni ne babba, duk abin da na tsara na gaya muku, dole ne kowa ya bi abin da na ce.
Ko mutum ya ƙi ko ya so, haka na tsara kuma haka za ni, ni ne babba.
Ta in jan. Ai ko sai dai ka ga wa ƴaƴanka ko matarka magana su ji. Ba wani gardi ko gardiya ta gaya min magana in ji. Kaga ubana shi kadai zai gaya min magana in ji. Ko kuma in za ku ji ya rage naku.
Caɓe ja. In zaka fika. Ƴar zaƙin zaka fere. To da ke ake?
Ke dakata. E ƙaramar ki ƴar cewa ke hakkin isa ki ce za ki ga mutane magana a cikin gidan nan? Yara ne sa'o'inki nan a cikin mu, waye sa'anki a nan ina miki magana? Mara kunya da ke, duk cikin mutanen nan ba wanda ya magana, ki kai za ki iya buɗe baki.
Allah rufe min baki. Ke masu gida na magana kiya sa baki? Ƙyale mu yi magana.
Ƴan masu gida. Rufa kanki asiri, billahi lazi kina nan tsigi tsila da ke kamar kanzo. Wallahi zan miki rashin kunya, zan miki rashin mutunci in take ki a cikin gidan nan, mutsike ki wallahi.
To tsaya, duk kowa ya dakata. Ni dama mai gida ban da wata matsala da kowa. Matsala ta guda ɗaya ne ta ƴaƴana. Kar a taɓa min ƴaƴa kada ran kada.
Kada mai gani ya taka makaho. Shine kawai. In kuma aka ƙi ji, to ba a ƙi gani ba. Kowa ya taɓa ni, wala sai ya ji ni. Duk wanda ya taɓa ni sai ya ji ni wuta ce. Ehe, don ku sani.
Fage, idan na yi magana kai kake dakatar da ni, to kakka ce komai. Duma-duma.
Ina ji.
Albishirinku jama'a, muna gabatar muku da sabon kamfanin datar mu mai suna KSA Data Soft.
Muna sayar da data na MTN, Airtel da kuma Nine Mobile.
Kuma duka akan farashi mai rahusa.
Muna sayar da airtime na kowane layin sadarwa cikin sauƙi da kuma rahusa.
Za ka iya siya wa kanka ko ka siya wani ka tura masa cikin ƙanƙanin lokaci.
Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma siyan katin mita.
Za ku iya biyan kuɗin exam, WAEC ko NECO.
Ana biyan kuɗin DSTV, GoTV da StarTimes.
Kai tsaye a cikin KSA Data Soft.
Dukkan cinikayyar da za ku yi tana gudana a cikin sauri kuma ana kiyaye tsaron bayanan masu amfani da shi.
Za ku iya amfani da KSA Data a kowane lokaci, dare ko rana.
Sauke KSA Data yanzu a Play Store ko App Store.
A KSA Data muna da ɓangaren kiran waya na Alfa. Za ku iya kiran waya a duk inda kuke a faɗin duniya a cikin tsarin Alfa.
Ta KSA Data Soft.
KSA Data Soft.
KSA Data Soft alkhairi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ‘yan uwa musulmi na ɗaukacin duniya gabaki ɗaya, kamar inda kuka sani, wannan cibiya tamu ta Nagwale Traditional Medicine, kamar inda ta saba, tana nan har yanzu tana gudanar da aikinta kamar inda ta saba. Wannan cibiya tamu sai dai ma sake bincike da ta yi a cikin littattafan addinin Musulunci suka sake gano muku wasu magunguna ingantattu waɗanda suke sha yanzu magani yanzu da izinin Allah.
Ina masu matsalar istimna'i? So da yawa wannan matsala ta istimna'i muna cin kiraye-kiraye ta fanni daban-daban. Wannan cibiya tamu kuma ba baƙuwa bace a gare ku ba.
Ina mutanen da suke fama da ƙanƙancewar al'aura?
Ina masu matsalar basir?
Ina mutanen da suke fama da rashin ƙarfin alƙalami wajen biya wa iyali buƙata? Idan ka zo wannan cibiya tamu ta Nagwale, za ka tarar da guda ɗaya tilo garnaƙaƙi. Wannan shine manpower.
Idan ka zo wajen da ta Nagwale, bi iznillahi za ka dace. Ina mata masu a warin gaba ko masu ɗaukewar sha'awa wanda ake ta fama? Ina mata masu buƙatar supplement a jikinki, kina so ki dawo sabuwa, kina so ba kiya so ki rinka tsufa da wuri, fata ki kina so ta daddame. Idan kika zo wajen da Nagwale, akwai tsarin da muka shirya muku domin sabunta muku jikinku na ɓangaren supplement muna bayarwa da izinin Allah idan aka karɓa ana dacewa. Mun buɗe muku sabon branch ɗinmu a Abuja da ke bayan Jabi Park. Ga mai buƙatar magani to ga nan mu nan zai iya ɗauka.
Hakika Nagwale Traditional Medicine shine mafita ga ma'aurata.
Na ce duma-duma.
Ina ji, malam.
Ban yi kiwon banza ba, akwai sa'a ki a gidan nan?
A'a, babu.
Akwai sa'a ƴarki?
Babu.
Akwai sa'a ɗanki?
Babu gaba ɗaya malam, duk abin da kace daidai ne.
Kai, Bahago, duk wanda ya taɓa ka, ya ma taɓa ka ko kuma ya taɓa ni. Ke kuma duma-duma a cikin matan nan inda su aiki ban yi kiwon banza ba. An ci doya, an ci dankali, an ci kwai, an ci nama, an ci kifi, an sha madara. Ga ta nan, ku yi da ita.
Kai kaji. Allah ya tsare mai gida, sai ka dawo.
Sai ka dawo. Hi.
Bye.
I love you, duma-duma.
I love you too, mai gida.
Shi yasa ba aka ce mai gida idan mutum ya fiye tsawo, wallahi ba shi da hankali. Ya tafi gararan ba.
Gaskiya ya baka da kirki wallahi. Wannan fa babban wanmu ne fa, amma kake rena shi yana faɗan magana a cikin gida. Ka zo kai kana sa kai kamar rashin kunya matar ko da ke ni haka nake so daman so nake gidan ne ka ba da wuta ko ya kika ce.
Baby, baby. Sai ka dawo, baby.
Ba shi
To wai ke me ya amfanin ƴaƴanki? Ba za ki sa ƴaƴanki su ci uban wannan yarinyan ba ne?
Ke kuma da yake zuga ki, billahi lazi yar bakin ki za mu samu mu sace dan mun san sanyi ne kumbura ki ba na ba. Me kike ci da wani baya ci? Wallahi kankanta ce da ni kaman kunama. Billahi lazi kankanta ta takan gallaba mutum wallahi duk wanda ya taba ni sai ya ji ni. Ba a taba na share.
To shikenan, ni dai abin da nake so na riga na yanke, saboda ka zan tafi.
In kunne ya ji kuma jiki ya tsira mai gida Allah ya kiyaye.
Shikenan sai an
Eh.
Ai sai an haƙura fa. Billahi lazi an saurara maka. Wallahi sai an haƙura. Ehe.
Ke asuwa.
Mara kunya.
Alhamdulillahi. Mama, na'am, 1 mil followers na ciki. Kai an da munna wallahi.
Allah ya miki albarka albarka. Masha Allah, ki ci gaba da yin TikTok. Ki samu fiye da 1 million followers. Wallahi aikin kenan.
ce
Allah ya tsare.
Waya ne ba
Allah ya tsare yi tafiyar ki.
Na je asibiti ne sai likita ya ce hawa mu jini na ya hau. Na ce ya hau, to ya za a sauko? Ice a'a, sai dai a sai kaji shida da madara. Na ce sannan ya sauko? Ya ce eh. Na ce to ya zama Eh.
Bayan ya zo bai so. Kaji da madara?
Eh.
Wannan bai so.
Ba zai yiwu ba.
Lafiyar ka ce ba?
Lafiyar tawa. In dai sai an sai wannan abubuwan to ya zaman sa jinin kai ya sauko don ubansa.
Amma kana da matsala wa.
Ban gane matsala ba.
To wai kai me amfanin arzikin ka?
Ban gane me amfanin arziki na ba, sai kuma sa in asara. Kaji nawa ne kaji yanzu?
Wallahi wallahi idan baka ci a lafiyar ka ba za ka mutu wallahi wani ci.
Aha. Sai kai.
Sai haka kwa daɗi na sana kake
ne da jiya ma yaron gidan yaron gidan wannan yaron gidan wannan kai Allah ka Usumaila.
Eh, na ji.
Ke zo na bashi fango 10 na bashi.
Yaron gidan ka Usumaila.
Fan 10 na bashi. Fango a lokacin na hawa yau ka bibe.
Lafiya da mene?
Dawa baba, tun safe na so gana da kai.
Sai bayani magana ake muna nan a sai kan menene
gaba. Sai ce magana ku da makaranta.
Ka zo ka ji bari ka sha sha sha.
Yaya yaro zai zo yi ma bai
wannan go.
Baba, a matsayin na ɗanka makaranta.
Ba za a biya ba, za a biya tun ba.
Karatu ba.
Shi karatun yi? Ko kai karatun gari?
Wanda kai duk bai kai wannan ba. Tara wannan. Wallahi kana da matsala. Wallahi kana da matsala. A ce yaron ka kuɗin karatu ba za ka biya masa ba.
Daga TikTok ne.
Wanda ah kai shigo shmonin shigo.
Ajin nan. Shirya mu tafi ajin sikilina, an tara 'yan dauda a waje? Gara mu yi mu tafi. Samira, zo ki ban aron waje ki kin fito da ita? A'a, kina ji kamar muryar namiji. Wane ne? Umma? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Kada Allah.
Da nan kanwata.
Menene? Yaro na ne na kasuwa. Kiransa ne na aike shi ya je ya siyo min kashu ya kawo min.
Umma.
Eh?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abba Abbas Sharifai, kamar yadda kuka sani, shugaban cibiya Abu Arif Islamic and Herbal Medicine Center. Ina magana ne akan waɗanda suke fama da laruri na iska. Dan uwa, ka sani cewa dukkanin wani ɗan adam yana fama ko kuma yana tare da iska ne a jikin shi. Iska shine jinnu, jinnu shine spirit. To duk wani ɗan adam yana da jinnu, sai dai wani rukuni daban, wani rukuni daban. Sannan idan ka lura akwai abubuwa da yawa waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cewa kuffa alaika haza, kuffa alaika haza, kuffa alaika haza. Wannan harshen, shi wannan harshen shine yake ba mu dukkanin wata damuwa wanda ganin ido kasancewar zamanin da rayuwar ya sauya shi yake sawa kaga harkoki sun ci kurkuɗe, shi yake kawowa ba sai an kai ka gurin malami an ce an maka asiri ba ko ai maka asiri, a'a, a wannan bakin asirin yake kama ka. Ya dan uwa, ka sani idan al'amuranka sun cuɗe, wannan cibiya ta Abu Arif shirye take tsaf wajen ganin ta magance muku larurai wanda ba ku san da su ba. Ina nan tafe da wani sabulu da nake haɗa muku. Wannan sabulun ko akan bola kake, ko akan bola mutum yake yana hauka, in aka yi mai wanka da shi Darajar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na baka kwana 3 rak zuwa kwana 7 zai yi bacci, zai samu bacci.
Barkum Aluminium and Glasses su ne na ɗaya wajen kawo muku sabbin ƙofofi tare da wunduna na zamani.
Muna da glass curtain wall and frameless glass, EBM profiles and Ghana profiles.
Da kuma office partition, shi ake kira da office demarcation. Akwai rabe-raben winduna yanda suke, akwai sliding, akwai open windows. A sliding din akwai Ghana sliding, akwai EBM sliding, akwai normal sliding namu na gida. Sai kuma open window din muna da projector, muna da casement window da shauran ragowan ire-iren waɗannan kayayyaki na adon gida, wanda zai kama kamar yadda yake glass curtain wall, shine ake kira yanzu a zamanance frameless glass, da demarcation na offices da muke a rarraba office kamar hall ƙato aka same shi haka za mu iya rarraba shi, mu rarraba shi duk da irin waɗannan kayayyakin. Ba mu tsaya a nan ba, muna da mota wanda take ɗaukan kaya free charges daga nan inda muka yi aiki a ma'aikatanmu zuwa gidajen wanda suka sayi kayayyakinmu, kamar daga nan Kano, Kaduna, Zaria, Jigawa, irin su Sokoto haka duk muna iya kaya free charges.
Don neman ƙarin bayani, ku neme mu a kan lambar wayarmu kamar haka.
07065685669.
Da kuma
08025179738.
Za ku iya samun mu a TikTok, Instagram, Facebook and WhatsApp.
Barkum Aluminium and Glasses.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, mai magana Dr. Adam Sale, shugaban cibiyar Abu Affan Islamic Medicine Center. Muna gode wa Allah mai kowa mai komai da yake ƙara bamu iko a koda yaushe muke bincike wajen kawo muku ingantattun magunguna wanda suka dace kuma suke kan tsari irin na addinin Musulunci. Bayan dogon bincike da muka yi, mun ƙara inganta muku ingantattun magungunan mu akan kowane irin matsala da yake damun mutum da yardar Allah. Ina masu fama da matsalan istimina'i wato masturbation. Ku sani cewa istimina'i yana lalata rayuwar mutum, kuma istimina'i yana da illoli da yawa a cikin jikin mutum. Kaɗan daga cikin illolin istimina'i shine ƙanƙancewan gaba, yawan zafin tafin ƙafa, yawan kasala, yawan zafin jiki, minti ɗaya biyu gabanka ya kawo. Istimina'i in ya ci jikin mutum ya ci jikinka yana hana aihuwa. Muna da ingantattun magunguna wanda ake amfani da su cikin sati 2 kuma ka rabu da illolin istimina'i a cikin jikinka da yardar Ubangiji.
A ɓangaren 'ya'ya mata yana haifar da ciwon mara, rikicewar al'ada, ɗaukewar sha'awa, a wasu lokutan ma idan ya yi tsanani har yana haifar da rashin haihuwa. Garzayo Abu Affan, muna da ingantattun magunguna waɗanda za su magance muku matsalan ku a cikin sati 2 da yardar Allah.
Na masu fama da matsalan HIV, wato cuta mai karya garkuwar jiki wanda da yawa mutane suna mutuwa saboda sun yarda da babu maganinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa ba wani ciwo da Allah ya sauke face ya saukar da maganinta. Cikin ikon Allah matsalar ku ta zo ƙarshe masu fama da matsalar HIV. Muna da ingantaccen magani wanda muke da garanti akan maganin mu wanda za a yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma a rabu da matsalar HIV gabaki ɗaya da yardar Ubangiji. Saboda kuma yarda da muka yi da shi muke karɓan kashi 50 a cikin 100, bayan ka warke ka zo ka cika ta kashi 50 da yardar Ubangiji. Sai ka yi amfani da magani ya bi jikinka ya zauna, ka je ka yi gwaji ka tabbatar da baka da matsalan, ka zo ka ba da kashi 50 cikin 100 in Allah ya so ya yarda.
Ina mata masu fama da matsalar zamantakewar aure, wata ma har ta kasa gane kan mijinta. Ki garzayo Abu Affan, mun shirya tsaf domin magance miki matsalar ki da yardar Allah.
Na masu fama da matsalan sihiri ko sammu ko kuma matsala irin na jinnu. Na masu fama da matsalan ciwon siga, sikila, koda da kuma hepatitis A ko B ko C. Za ku iya neman mu akan lambobin wayanmu ko kuma ku zo babban ofis namu da yake cikin garin Kano, Sabuwar Gandu, kwanan 'yan babura na biyu, Darul Tauhid Plaza. Za ku same mu a cikin garin Gombe, za ku same mu a cikin garin Abuja, mutanen Niger za ku same mu a cikin garin Maradi, mutanen Libya za ku same mu a cikin Sabaha ko Misrata ko kuma Trablus. Ina masu neman mu a cikin Algeria, muna da wakili a cikin Algeria. Mutanen ƙasar Ghana, muna da wakili a cikin Ghana. A duk inda kake kuma a faɗin duniya, muna iya aika maka saƙo cikin awa 24 ya zo hannunka da yardar Allah.
Kwarto ne, in ba kwarto ba za a iya shigo cikin gida ba mu sani ba.
Ya shigo gidan, ai ni na aike shi ko?
Wannan dai kwarto ne.
Eh, kwarto.
Wallahi Allah umma,
kwarto ya za in ba haka ba umma.
To ai ni ba abin ya shi ba rufa kan mu asiri kan makota sai.
ni ban ma ji shiga
Kar ku rufa, ku tona. Kwarto wani kwarto kwarto
kwarto. A daka?
Me?
Ni na ga abin da na gani da ido na.
Me ka gani?
Ba a faɗa.
Ina ɗaki ban ji shigowar shi ba yaya. Ban ji shigowar shi ba.
Da Allah je ka karɓo min kashu ɗin.
Wallahi.
Wallahi umma ki ga kwanto wallahi. Wallahi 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 sai na
Daga TikTok ne.
Wai ina ruwanka da rayuwata ne? Canza ni za ka yi? To ka daina canjo ni. Ba shi kenan ba? TikTok ɗin nan ni ma fa dole ne na yi tun da zamani ne ya zo da wannan abin, ni ma zan yi TikTok. Amma ka ce ba zan ba, to wallahi baka isa ba. Kai ba ka isa ka hana ni yin TikTok ba. Baka isa ba ne ba wallahi. A kan me za ka sa min ido dan na haife ka? Lokaci ne fa, zamani ne fa, a wannan na yayi ne kowa yake shiga gari ka gan shi a duniya.
Haba inna, amma kin san?
Allah sakare kawai. Wannan kuɗin ka je shagon mai dibino ka ce saka maka data biyu. Data biyu na ƙara maimaita maka saboda datan nawa yayi ƙasa kuma ba na so na rasa yin TikTok ɗin nan. Yauwa ina so ka min in zo na yi abu na in ni ba wani ma abu nake yi ba fa, gaɗa ba nake yi. Ai ba ne fito da salo na gaɗa. Au, ba za ka je ba? Za ka je ko ba za ka je ba? Ka tsaya ka tsira mai ido kana kallo na. Ka fice, fice, fice. Sha sha kawai. Idan ba haka nake ina zare man ido ba, ba zai bar ni rayuwar duniya irin wanda kowa yake yi ba. Haka kawai, duba ninkin da na yi. Sha sha sha.
Daga TikTok ne.
Ai mun kai kai tsaya tsaya.
A'a wallahi ba inda za ka. Ina za ka? Baka bani abin da zan ci ba, da ka kama hanya ragwai-ragwai ka tafi. Na me?
To ke me amfanin ciyar da ke in an baki abincin ma kin ci tun da kike baki taɓa yin ɓatan wata ba?
Oyyo, amfanin ciyar da ni aure. Sannan kuma ɓatan wata ka sani daga Allah ne, ko kai ke bada ɗan?
To ai ina so ki sani ke ma arzikin Kano layi ne.
Mene kuma na layi? In ka tayi ka nema Allah ya baka, in kana kwancewa zai baka.
Kin ga abin da zan gaya miki shine ni fa tun da na yi mafarkin wata baƙar kura na san cewa fa na yi gamo fa. In gaya miki.
Gamo da wa?
Ni na ma gaji fa wallahi, na gaji.
Tabɗija. Allah ya kyauta. Ai wallahi tsaya in gaya maka. Baka isa ka fita daga gidan nan baka tashi ka ban abin da zan ci ba.
Lalle ko kya ji da shi.
Na?
Kya ji da shi.
Da Allah ka a fita kai, ka fita. Ikon Allah. To tsaya in gaya maka, wallahi ba zan daina gaya maka ba. Dole ka yi ka kawo abin da zan ci. Kai ka isa ka zo ka aje ni shekara da shekaru haka kake ta shekara da shekaru. Kai jama'a, haka rayuwa ta zama. Aure ya koma yayi a hankali. Abin da zaka ci ma, sai dai a kamun ɗan yi sussuka yin surfe, sannan in samu in ci saboda ƙabar talauci irin na wannan mutumin. Tun ina ƙaramata nake, tun ina haka. Ina I love you, I me, I me, yake so na nake son shi, he da ya ga na zama inna Rajab. Sannan yanzu yake yi mun ƙwaƙulan yunwa yake gudu. Za ka dawo ka same ni a gidan nan. Kuma in ma ka ce ka rabu da ni, ni ba zan taɓa rabuwa da kai ba don yanzu ban auruwa. Na zama rakiya. Ba wanda zai iya aure na. Za ka dawo. Allah shirya ka. To in ma na yi kukan wa zan wa? Zan zo ni dama ina da sauran guntun tsaki.
Daga TikTok ne.
Bari ɗan durƙusa na ga ke ma a to kina ƙasa. Wallahi Allah baki tsawo. Wallahi. Kin gane akwai wasu filaye dama da nake baki labari. Wanda na siya wajen guda 12 a nan. Za ki gansu a abin nan wata 1,300,300, ɗaya 2,100,000 ne, sai ɗaya 3.5 miliyan nake ji. Akwai wanda 50 by 60 shi ma da na siye shi miliyan 4,800 ne ko da ɗari Bakwai ne su ma. To shine irin wannan guraren da akwai, ina da wani ma a gawan gara yake can dan abin nan.
Na gane.
Unguwar da wannan ɗan fim ɗin yake, Ali Nuhu.
Yawa mana, ka san mene, Alhaji?
Eh, nan wajejen.
Wallahi ni daman a cikin filayen ka na ya kamata a yanka mun ko rabi ne. Saboda menene? Ni wallahi na gaji da zaman gidan nan. In ya so a je a yi gini, ka ban takardu da komai. Me amfanin tarayyan da nake da kai?
Ma ba kin san menene, akwai abin da yake damuna a zuciyata, shiru ne miki.
Menene?
Wallahi bana son mu'amalar ki da mahaifiyar nan taki. Saboda ya kamata a ce yadda kike wayayya ki ai tura suka taɓa human right, kin gane, human right, ƴaƴan turawa suka yi wannan. Ina wuni, ina gajiya, madalla.
Ki wuce ki kama hanya tafi aikanki. Ki wani kura mana ido, kin sa mu a gaba kina kallon mu.
A bai kamata ki
Ba wani kai ma da ka tsaya kana kallon ta ba, kai ai ina kallon ka.
A'a, baki fahimce ni ba ne, saboda shi daka tsawa, in kika daka mutum tsawa wallahi sai zuciyarsa ta buga. Ai ba a daka mutum tsawa.
To zuciyarta ta buga.
Barantana yarinya ya kwaikwayo kamar wannan kice zaki dinga eh? Ba haka ba. Bai kamata ba wallahi tallahi. Kin ga akwai wasu sarƙoƙi irin na gol haka, irin channel a wannan.
A motar ka?
Wannan ba?
A mota ta?
Bari tsaya dan Allah. Ba ai kin biyo ni ba.
To ka je ka ɗauko min.
Bari ina zuwa miki wacce yarinya yana je wurin ta wallahi.
Ai wallahi da ni kuke zancen dan yi maganin ta. Ta wani faman kura masa ido.
Da Allah ku dan yi haka, kun ji. Ku dan yi haka, za mu da kyamarar nan gurin. Ko? Yau ne zo sa ta a nan gurin. Muna nan gurin.
Na ji shiru shiru har yanzu bai dawo ba. Kai, anya ko ba zan je in duba shi ba kuwa? Bari zan je in leƙa in ga meye ne suke yi. Bari in je in leƙa shi lafiya. Da shi da Amira? To wallahi bari in je in same su. Girbe musu rashin mutunci zan yi, domin ni rashin mutunci gaba fa na bashi ba baya ba. Bari in ƙarisa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'a.
Lafiya?
A'a, lafiya kalau wallahi. Ai kin gane waccan yayar taki kin fita kyau da haɗuwa.
Wani irin lafiya ya sa?
Ina Ba san ki wani an haba ba a haka.
Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ma. Wannan wani irin rayuwa ne?
Me?
Ka ji ni kuma ka bi ta? Kada ka manta fa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ni da
To kin san me nake gaya mata? Kawai daga cewa a kyanta nace zan yi.
Shi bai ce wai yana so.
A kake faɗa haka. Ni ba zan ba faɗa haka ba wallahi, ina zuwa wata biyu gaskiya tsakani da Allah sai za mu maka Allah.
Kin san menene? Abin da kullum nake faɗa miki kenan. Wayo na da naki ba ɗaya ba ne ba, sai abin da nace zan yi. Ke ki ce za ki rinka bi ba.
Daga TikTok ne. Daga
Ayye haka za a gan mu, ayye haka za a bar mu.
Za mun jira nake ki shigo. Abin da za ki yi da ke kenan? Haka za ki nuna?
Shi ne kika ci kwalata, shi ne kika shaƙe mun riga.
Yar iska mara kunya dan ta na fata. Idan ku riƙe miki riga ba, me kike so in miki? So ke in goya ki a baya in dinga renan ki? Da ma riga tsinke jaka?
An yi din. Na ce an yi din, da abin da za ki yi.
Ke an yi din wallahi, na ce an yi din, to wallahi ko wanda ya kake. Ba ce to.
Daga TikTok ne wasu sun kyalayar da mutunci. Daga TikTok ne wasu sun tarwatsar da zumunci. A TikTok ne wasu suke fito da tsaraici. Daga TikTok ne wasu matan babu mutunci. Daga TikTok ne wasu mazan suna da azanci. Ku gyara hali duniya, ku gyara hali. Malamai suna wa'azi ga wa'yansu suna gargaji, amma lamarin daga TikTok ne. Daga TikTok, daga TikTok, daga TikTok ne. Duniya Allah gyara, duniya ta zama wata iri. Mata da maza cakuɗe. Daga TikTok ne wasu sun kyalayar da mutunci.
Daga TikTok ne wasu sun tarwatsar da zumunci. A TikTok ne wasu suke fito da tsaraici. Daga TikTok ne wasu matan babu mutunci. Daga TikTok ne wasu mazan suna da azanci.